Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Monsa.
A sajan, lafiya da ganka da sassafen nan, duk da dai ku in an gan ku sai a cikin biyu ɗaya. Ko robari jiya da dare Ko kuma kayan wani ya ɓata?
Sa, an yi kisa ne, sa.
Ya salam.
Hajiya Aisha, matar news editor nan, wanda aka fi sani da Wazir.
Yanzu shi kenan mu 'yan sanda. Mu ba mu da sake, ba mu da kwanciyar hankali kamar yadda kowa yake. Ba mu da damar da za mu zauna tare da iyalanmu mu huta a cikin gidajenmu. Ba mu da damar da za mu je mu yi ibada hankalinmu kwance. Ba mu da damar da za mu ɗebi iyalanmu ko mu je mu yi shopping a cikin mutane. Kullum sai crisis iri-iri. Okay, ka je ka sanar da investigation team.
Okay, sir.
Yes, carry on.
Sir,
Carry on.
Gawan yana sama, sir.
Okay.
So inspector suna ciki.
So. A ranka daɗe, mun ɓata kimanin awanni 5 muna ta bincike a ɗakin nan. Amma Allah bai sa mun gano ko da shatan hannu ko kuma shatan ƙafa, ma'ana shatan takalmin wanda ya shigo cikin ɗakin nan ba. Bisa ga dukkan alamu wanda ya kisan nan yana da ilimi kuma yana da wayo, domin bai bar wata alama da za ta nuna cewa wane ne ya kisan nan, mace ko namiji ba ne.
Amma duk wayansa bai kai ya hukuma ba.
Gaskiya ne, sir.
Haka kuma duk tsawon wuya ba zai wuce kai ba.
Da kyau.
Ina cewa aka fara binciken.
Yes sir, yanzu aka fara.
Suwa da waye suke rayuwa a cikin gidan?
Daga ita Hajiya Aisha sai kuma mijinta Wazir, su ne kaɗai a cikin gidan nan.
Ina Wazir ɗin yake?
Lafiya lau? A
Kai waye?
Sunana Wazir, ni ne mai gidan. Wani abu ne faru?
Matan gidan ta mutu.
What? Matata?
Tsaya sosai. Duk abin da kaga zai faru, you let me know.
Okay, sir.
Inna Aisha.
Ka kwantar da hankalinka. Dama dukkan mai rai mamaci ne.
ASP, dan Allah dan Annabi, ku iya bakin ƙoƙarin ku je kun gano wanda ya aikata wannan laifin. Kowaye ya aikata wannan abin ku gano shi.
Insha Allah za mu matsa bincike a kai. Kada ka damu.
Tsawon shekara 6 muka yi da matata, ba mu taɓa samun matsala ko tangarɗa ba, har lokacin da Allah ya ɗauki ranta.
Batun iyayenta fa, suna raye ko duk sun rasu?
Mahaifinta ne kaɗai yake raye.
Mahaifinta yana da labarin rasuwarta?
Eh, yana da labari.
Malam Kabir, ko in ce Wazir ne? A iya tsawon zaman da kuka yi da matarka na tsawon shekara 6, zama na soyayya da ƙaunar juna, haka ne?
A duk tsawon zaman da kuka yi da ita da soyayyar da kuka yi da ita na kimanin shekara 6, ‘ya'yanku nawa da ita? Ko ba tambayar da kake so ka masa ba kenan?
Yasa tambayar da nake so mar kenan. Muna sauraron ka, Malam Wazir.
Ka san haihuwa da rashi duk daga Allah suke. Ba mu taɓa samun haihuwa da ita ba.
Malam Wazir, to bayanin batan wata?
Ba wannan maganar. Ban san wannan labarin ba.
Gashi kuma matar ta mutu ta bar dukiya mai ɗimbin yawa. Baka ganin wanda ya kashe ta ya kashe ta ne domin ya mallaki abin da ta tara?
Ko me hujja ka na faɗa haka?
Malam Wazir, kar ka manta a police station kake. Kawai kana da damar ka amsa tambayoyi ne, ba kana da damar da za ka yi tambaya ba ne.
Idan amsa tana nema kuma ta wuce gona da iri fa. Ni a tunanina irin wannan tambayar ana yi wa mutumin da aka tabbatar da cewa ya aikata laifi ne, ba wanda ake bincike a kansa ba.
Ni kuma sai ina ganin wanda ya aikata wannan laifin kisan kan kamar gashi ba yi da nisa da ni.
Me kake nufi da haka?
Za ka fahimce ni nan ba da daɗewa ba.
Ina ganin inspector lokaci yayi da ya kamata a ce na kira lauya na saboda police station tana nema ta zame mun kotu.
Malam Wazir, kana da damar da za ka iya kiran koma wane ne ba sai lauyanka ba. Amma fa ka sani, tambayoyi da muka shirya za mu yi maka sai mun yi maka suka kuma ba mu amsa sannan kake da damar ka bar nan.
Sa'an nan a duk tambayar da za mu yi maka a cikinta ne za mu tsinci abin da zai sa har mu kama mai laifin da ya aikata wannan laifi sai mu aikata shi zuwa gaban kuliya. Malam Kabir Sani Sani Wazir, ka tabbata a daren da matarka ta rasu kana ofis ko bakin gate baka je ba?
Da yake ni ma'aikacin gidan jarida ne kuma ni ne edita, kullum da daddare ina can wajen aiki. Abin da ya sa ma kenan ba a samu na a gida.
Kenan Malam Wazir, da a ce kana dawa gida da daddare, watakila ma da matarka bata mutu ba.
Haba Sajin Bakari, ya kake masa irin wannan tambayar? Waziri fa ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne.
Sorry sir.
Malam Wazir, so a daren da matarka ta rasu kai kuma kana ina?
Da yake ni ma'aboci shan shayi ne, na ɗauki flax na fita da daddare in je in siyo shayi.
Shikenan Malam Wazir, za mu baka dama ka je ka kintsa. Domin daga baya kuma za mu sake baka dama ka dawo domin mu ɗora akan inda muka tsaya.
Na ji, na gode, amma kuma ina da aiki.
Ba kuma ya aikin magaji baya haɗa
Daɗewan da kai a wurin 'yan sanda suna nufin kai ka kashe matarka kenan da hannunka?
Ba haka al'amarin yake ba. Tambayoyin da suke min za su iya taimaka musu wajen binciken da suke yi.
Ranka ya daɗe, amma me yasa ake ma tambayoyi? Ina ce mara gaskiya ake wa tambayoyi.
Dole ne su yi min tambayoyi saboda ni ne mafi kusanci da ita marigayiya.
To amma ranka daɗe, kana ganin akwai alamar nasara a wurin gano wanda suka kashe matarka?
Insha Allah nasara tana tare da mu. That's all for now.
I am sorry, sir. Sai yanzu direba ya same ni yake min bayanin abin da ya faru, shi yasa na ce bari na garzaya na yi sauri na.
Ranka ya daɗe.
Me ka fahimta a tambayar da ɗan jarida na yake Wazir?
Yallaɓai, ai ni gani nake very soon za mu kama wanda ya kashe Hajiya Aisha.
Kwarai da gaske. Amma tambayar da ɗan jaridan nan na ƙarshe ya yi Wazir, amsar ba daidai ba ce.
Allah ranka ya daɗe.
Kwarai kuwa.
To kenan akwai kwantacciya kenan a ƙasa.
Kwarai ƙwarai ma kuwa.
Yallaɓai, amma mutuwar Hajiya Aisha ya bani tsoro kuma ya bani mamaki.
Me abin mamaki a cikin mutuwa ko rayuwa bayan da suna tafiya ne akan kadara?
Haka ne. Abin mamakin shine yadda Hajiya Aisha take da fara'a kuma take son mutane kuma take kyautata musu. Abin tsoron kuma shine yadda aka biyo ta har cikin gidanta, har ɗakin baccinta aka kashe ta.
Barista, akwai hanyar da zaka iya bi kai magana da hukuma a ba mu gawar Aisha saboda mu samu mu mata sutura mu binne ta.
Karka damu ranka ya daɗe. Zan yi ƙoƙari in ga kwamishinan 'yan sanda na jiha, sa'annan kuma na ga babban alƙali na jiha, mu samu takarda daga wajensu.
Alhamdulillah.
Sajan Bakari, ina aikin da na sa ka yi?
Eh, ranka ya daɗe, na samo mana labari da ɗumi-ɗuminsa. A binciken da na yi, Hajiya Aisha ta fi kowa sa hannun jarinta a wannan kamfanin jarida, wadda kowa ya san wannan. Ranka ya daɗe, abu na biyu da aka yi shi a cikin sirri shine marigayya Hajiya Aisha kafin rasuwarta ta zama mamallakiyar lasisin wannan kamfani, ma'ana ta sa kuɗinta ta siya. Ranka ya daɗe, abu na ƙarshe shine Hajiya Aisha kafin rasuwarta sun samu matsala da mijinta Kabir Sani Sani, wato Wazir, wadda sai da ta kwashe tsawon sati 2 bata ma leƙa ofis ba.
Aiki ya kyau. Sajin Bakari, ina ga tun da ka shiga aikin 'yan sanda baka taɓa yin aiki kamar wannan ba.
Thank you, sir.
Saboda haka double well done. Hello, Mr. Wazir. Sunana ASP Sadiq, wanda aka fi sani da gwarzon shekara. Malam Kabir Sani Sani. A wancan lokaci ka faɗa mana cewar tun da kuke da matarka ba ku taɓa samun matsala ba.
Haka ne. Ka faɗa daidai yadda na faɗa haka maimaita.
Kamar kuma kafin rasuwarta ta samu kimanin sati guda ba ta je ofis ba. Ko me yasa?
Wannan kuma ita zaka tambaya ba ni ba.
Ranka ya daɗe, alal misali a ce ina matsayin matarka ko muna aiki a ofis ɗaya, sai aka sami kimanin kwana 3, 4 ko zuwa sati ma ban zo ofis. Ai ina ga kamar ya kamata ka san dalili.
Ko ba matata ba ce, in dai muna aiki da ita ofis ɗaya, dole in san dalilin da ya sa ba ta zo aiki ba. A Malam Waziri, ya kamata ka fito ka gaya mana gaskiya domin duk bincike da muke a kanka daɗa ƙara shiga kake yi. Ashe matarka ta saya kamfanin jaridar da kake aiki a ciki mu ba mu sani ba?
This is our family affair. It's none of your business.
To wani abu za ka ɓuye mana wanda ya wuce mu da muka shiga ɗakin baccinka muka tarar da gawar matarka, kuma bincike mun leƙa ko ina, mun bincika ko ina, kuma bincikenmu ya nuna mana cewar matarka Hajiya Aisha an kashe ta ne saboda ɗimbin dukiya da ta tara, wanda kuma kashe mutum a ƙasar nan tamu akan abin da ya tara ya zama kamar ruwan dare. Saboda haka ya zama dole ka amsa tambayoyin da muke tambayar ka akai.
Barista, ya zaka zauna kamar falwaya kana kallo ana taimun tambayoyi? Ka ba su amsa mana.
Wai da jira nake gama tambayoyin shi sai na ba shi amsa, saboda ba ma tambaya akan tambaya. Yin hakan yakan kawo rashin fahimta. Amma wannan tambayoyi da kake yi ba huruminka ba ne. Don haka ASP ina umartanka da ka gaggauta canja salon tambayoyinka.
Umarni? Ya za ka bani umarni? Bayan ofis ina ne nan, kuma ni ne in charge akan wannan kes ɗin. Kuma babu wanda ya isa ya bani umarni akan wannan kes ɗin sai mai gidana, kuma na tabbata kai ba shi ba ne. A barista, abin nake so da kai, ka sa ido kawai ka kalli abin da ake, idan tambaya ta zo kanka sai ka amsa.
Mai gida Wazir, ka yi haƙuri, za mu riƙe ka a nan ofishinmu na 'yan sanda saboda ci gaba da bincike akan mutuwar matarka Hajiya Aisha.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Bari in je in samo mana takardar da za ta sa don dole su sake ka.
Ranka ya daɗe, barista ya rikici, ya manta cewa yau Lahadi. Wa zai bashi takarda?
Bai san yau Sunday ba.
A lafiya, kuna neman wani? A ranka ya daɗe, sannun ku dai.
Malam mai gadi, kamar yadda ka fahimci cewa mu 'yan sanda ne, muna so za mu yi maka wayansu 'yan tambayoyi ne dangane da abin da ya shafi wannan masana'anta taku, amma don Allah ka daure ka gaya mana gaskiyar abin da ka sani tsakani da Allah.
Eh to ranka ya daɗe, insha Allah zan ba ku gaya muku gaskiya akan abin da na sani. Amma fa abin da ban sani ba fa ko kun tambaye ni to ba ni da amsa saboda ban san shi ba.
To mun gode.
A mai gadi, na ji daɗin wannan bayani naka. A da Allah ko za ka iya gaya mana kamar tsawon lokaci da ka shafe a wannan masana'anta kana aiki?
Eh to ranka ya daɗe, ina ga zan ce na daɗe kuma ban daɗe ba. Don yanzu ina ga kaman kimanin wata 8 kenan da fara yin aiki.
To ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Mutumin da ya yi kimanin wata 8 a guri, ai ba mamaki zai iya ba da labarin abin da ya faru shekara 8. Malam mai gadi, kana sane da cewa Hajiya Aisha matar Wazir, wacce take ita ce uwar gidanku a nan, an kashe ta jiya da daddare? Ka san haka?
Eh, na sani.
Yawwa. Mai gadi, tunda kai kake buɗe ƙofar nan a shiga a fita, ba mamaki na tambaye ka su wane ne suka kwana a wannan kamfani naku na jarida, baka san yawansu ba. Amma na tambaye ka su wane ne suka fita, tunda kai kake buɗe gate, na san zaka san su waye suka fita a daren jiya.
Eh to a ranar dai ina ga kaman ba wanda ya fita sai dai edita Wazir. Shi kaɗai ne ya fita. Shi ne kuma mijin ita Hajiya Aisha wanda ita ce shugabanmu a wannan kamfanin gaba ɗaya.
Ko za ka iya gaya mana da misalin ƙarfe nawa ya fita, kuma ya ɗauki kamar tsawon minti nawa kafin ya dawo?
Eh, ya fita misalin ƙarfe 9. Don a daidai lokacin ina sauraron labaran 9 a rediyo na buɗe mishi ya zo ya fita. To amma lokacin da ya dawo ma ni na riga na yi bacci. Sai da ya yi tahon yana tahon kafin na tashi na buɗe mishi. To ban san kuma wane lokaci ba ne don bacci yana kaina da na rufe na koma na kwanta abina. A shi ne yanda muka yi da shi kenan.
To shikenan.
Adalla, mun gode.
Mu gadi, mun gode.
To madalla.
Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa.
Ya.
Sauka lafiya.
Ya.
Za a ba ku shayin ne ko za a dafa muku indomin ne?
No, ba ɗaya. Bara mu introducing kanmu ka gane.
Eh, na gani. Na gani.
Ka gane ai. Amma ka kwantar da hankalinka. Muna so za mu maka tambaya ne. Amma ka gaya mana tsakaninka da Allah abin da ka sani. Shin ko ka san wannan mutum? Karbi karbi ka gani.
Kwarai ko na san shi. Sani na hakika. Domin duk dare idan zai aikin dare a ofisinsa, yakan zo na haɗa masa shayi da Nescafe. Amma yanzu wajen kwana 3 kenan a jere bai zo nan ba.
To amma mai shayi, ko ka san dalilin da ya sa yau kwana 3 bai zo gurin ka siyan shayi ba?
A gaskiya wallahi ban sani ba. Wataƙila ko ba shi da aiki a wannan ranakun.
To alal misali, idan har ya zo gurin ka shan shayi, yakan ɗauki minti nawa ne ya zauna ya sha har ya ɓata lokuta ya tafi? Minti nawa yake?
Idan ya zo bai taɓa zama a nan ya sha shayi ba, yakan zo da flask ne. Kuma idan ya zo na gani da flask, duk jama'a da suke nan wajen kwastoma da suke shan shayi, ina dakata ba su tukuna sai na sallame shi tukuna kamunan na ba su, saboda ina ganin kimansa sosai.
Misalin ƙarfe nawa ya saba zuwa?
Eh, yakan zo nan misalin ƙarfe 9. Dan in ya kai ƙarfe 9:30 ma, na ka fidda ran cewa ma zai zo. Sai dai akwai ranar da ya taɓa kaiwa misalin ƙarfe 11 saura, don har na wanwanke kaya ma za mu tashi ya zo.
A za ka iya tuna yau kaman kimanin kwana nawa kenan rabon da ya zo ya sha shayi a gurinka?
Ina ganin kimanin kwana yini na 4 kenan bai zo nan ba.
Barista Habib yana jiran mu a ofis, ya mun text.
Wala mun gode.
To madalla. A tashi lafiya. Madalla. Allah kiyaye. Sauka lafiya. Ina ganin suna maganar wannan abin.
A matsayina na lauyan gwamnati, shawarar da zan baku ita ce, ku karɓi abin da za ku karɓa a wurin Wazir. Ku sake shi.
Haba Habibu, haba Habibu, ya za ka zo kana irin wannan kalamai? Kar ka manta cewa wannan aikin fa ba aikin ra'ayin kanmu ba ne, aikin gwamnati ne. Kuma ba mu yi ba sai da muka yi rantsuwar cewa za mu tabbatar da gaskiya. To amma ban katsa hanzarinka ba. Me hujjarka na kawo wannan magana?
Yawwa ɗan gari, yanzu na san na tabbatar cewa kana so ka ci ribar zancen nan. Kuna da shatin hannunsa na cewa shi ya je kashe matarsa? Ko ku kuna da shatin ƙafarsa da cewa shi ya shiga ya je kashe matarsa? Idan ku ba ku da wannan, to tabbas ba ku da hujjar da za ku iya kama shi in aka je kotu. Idan ku ba ku da wannan, to tabbas Kabir Sani Sani shi yake da ƙwaƙƙwarar hujjar da zai kada ku idan aka shiga kotu.
Ranka daɗe, idan ba mu da hujjar da za mu kama shi a kotu, Shi menene hujjarsa da mu zai kada mu a kotu?
Saboda abubuwa guda uku da yanzu zan zayyana muku. Na farko, Kabir Sani Sani yana da kuɗi da zai iya biyan duk wani alƙali ko wani ɗan sanda da zai kare shi kuma ya kada ku. Sannan na biyu, yana da manya-manyan mutane da za su tsaya mishi a duk matsalar da ta taso mishi. Sai na uku, ba ku da ƙwaƙƙwarar hujja da za ku gabatar da ita a kotu cewa shi mai laifi.
Muna da shaidun da za su zo su ba da shaidodin da suka tabbatar cewar Wazir shi ya kashe matarsa da kansa.
To, wato yanzu dai a taƙaice kuna so dai mu shiga kotu.
Ƙwarai kuwa. Saboda so nake yi ana kotu ana gudanar da shari'a, mu ko muna waje muna gudanar da bincike. Domin idan muka haɗa kanmu za mu yi nasara a kansa.
Za mu iya yin nasara idan muka gabatar da hujjoji da kuma shaidu a kotu. Ba zan ƙi karɓan wannan kes ɗin ba, saboda ni ma'aikacin gwamnati ne kuma kuma ma'aikatan gwamnati ne. Amma shawarar da zan baku a yanzu ta ƙarshe ita ce, ku gaggauta ba da belin Wazir Sani Sani. Sannan kada ku ce mishi komai, ku bar shi ya tafi, ku ci gaba da sa ido a kan shi. Ta nan ina kyautata san cewa za mu iya nasara a kan shi.
Good idea.
Ranka ya daɗe. Tun jiya da daddare nake ta shawarwari da nazari akan wannan matsalar tamu har ya zuwa yau da safe. Shawarar da nake son na ba mu a nan shine ya kamata mu shiga kotu.
Akan me za mu shiga kotu bayan hukumar 'yan sanda ba tabbatar da cewa ni na aikata laifin nan ko kuma na sa aka aikata ba?
Dalili na faɗin haka, yallaɓai, shine kotu ce kaɗai za ta iya sawa a rufe wannan fayil ɗin ko kuma ta ce ta kori wannan kes ɗin. Idan ba haka ba, idan ta 'yan sanda ne, sai mu shekara 1000 muna wannan kes ɗin, kes ɗin bai mutu ba. Amma idan kotu ta kori kes ɗin nan, in aka sake buɗe fayil ɗin, kaga zai zama kamar reni ne ga kotu.
Shikenan, a shigar da ƙarar.
Ranka ya daɗe, gwamnati ce za ta shigar da ƙara, ba mu ba. Mu dai abin da za mu tanada hujjoji da za mu kare kanmu a kotu kawai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. A matsayina na lauyanka, ina ganin ya kamata mu samu wani jajirtaccen lauya wanda ya san aikin shi, ya san shige da fice, yake da ƙoƙari akan irin wannan kes ɗin na kisan kai.
Me zai sa a nemi wani lauya bayan kai ne lauya na, sannan kuma kai ne mutumin da ka sani gaba da baya? Ka san abin da zan iya aikatawa, ka san abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ranka ya daɗe, idan na yi hakan ba kasawa ba ne. A gurina ina ganin ci gaba ne. Wannan wacce nake so mu ɗauko mu haɗa kai da ita, ta taɓa gwagwarmaya da ASP Sadiq a baya. Kaga don haka kar ta san kar ne tsakaninsu.
Wace ce?
Sunanta Barista Khadija B. Umar, a garin Kaduna take da zama.
Barista Lukman, na fahimce ka, kuma na fahimci abin da ka zo da shi. Hakika mai gidanka yana cikin tsaka mai wuya, kuma fitar da shi sai Allah.
Tabbas, ke ma za ki iya fitar da shi tare da taimakon Allah.
Haka ne, sai dai kuma ka zo a watan 7. Yanzu ina cikin hutu, Kuma da na gama hutun ina da kes a hannuna.
Barista Khadija, ajiye wannan hutun naki zaki, ki taimaki wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da kike gani a jikin hoton, ba shi da abin da ya rage mai a duniya face rayuwarsa. Kin ga kuwa idan ta ƙwace masa shi kenan. Dan ba shi da mai tunawa da shi ballantana ya mishi addu'a. Ba shi da kowa.
Barista Lukman, ka kwantar da hankalinka kamar ka kashe ɗan mai gari. An karɓi kes ɗin nan, kuma in Allah yadda za a yi nasara.
Ranka ya daɗe. Wannan ita ce barista Khadija B. Umar. Wannan kuma assistant ɗinta ne barista Hamza Abubakar.
Ba sai ka gabatar min da barista Khadija B. Umar ba. Saboda sananniya ce ita a fagen sana'arta. Idan ba zan manta ba, black shine favorite color ɗinki. Saboda mun taɓa haɗuwa da ke a wani function na Bar Association a cikin shekara ta 2011. A lokacin ina ɗan ƙaramin ɗan jarida, kin yi wani speech wadda yanzu ma zan iya zayyano speech ɗin saboda in tabbatar miki da cewa ƙwaƙwalwata ba ta mantuwa.
Ni ma ban mance ba, amma sai dai abin da ya wuce ya riga ya wuce, sai dai a har na gaba.
Ina fatan wannan haɗuwar tamu da ke za ta zama haɗuwa ta alheri. Sannan kuma ina son sanar da ke cewa ba ni na kashe matata ba, dan ina santa.
Me yasa kake gaggawa sanar da ni alhalin ban tambaye ka ba?
Na sanar da ke ne saboda na san cewa a cikin irin tambayoyin da zaki min nan gaba har da wannan tambayar.
To sai ka jira har na tambaye ka kafin ka sanar da ni, domin gaggawa aikin sheɗan ne. Kuma ina so idan lokaci yayi ka samu nutsuwa domin ka bani amsoshin tambayoyin da zan maka.
Haka ne. Au, ya kamata ba a ce na nuna miki masaukinki a maimakon in tare kin cika ki da surutu ko? A barista! Bismillah, mu je.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na samu labarin shigowar ki garin nan. Kuma na ji daɗi kasancewar ke mace ce mai ɗaukar shawara. Wannan kesin da zaki gudanar, ni kaɗai ne wanda zan gaya miki gaskiyar da za ta yi tasiri a zuciyarki.
Ai mutane masu gaskiya daban suke, ko da ku sun yi amfani da gaskiya ba irin ka ba, ASP. Ka ɗauka na manta da kai ne? Ni ba jahila ba ce, kuma ba daƙiƙiya ba ce da zan mance da abin da ka min a shekarun baya. Mahaifiyar yaron nan har durƙusawa ce tana bani haƙuri akan cewa ɗanta ba mai laifi ba ne. Amma na ƙi amincewa. Na tsaya na bi maganganun ka na yaudara da ƙin Allah.
Don haka wannan lokacin ya riga da ya wuce.
Wannan yaron kaɗan ma ya gani. Dan ma ya kashe kansa a fursin. Amma da ya fito, da zan iya bakin ƙoƙarina sai na mai da shi. Domin duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Amma wannan maganar ba ita ce ta zo da ni ba. Wannan wanda kika zo domin ki tsaya masa, wato Kabir Sani Sani Wazir, ba shi da gaskiya, ba mutumin kirki ba ne. Kawai da yana da ilimi da nutsuwa, don haka ba za ki gane shi ba. Amma shawara ta da ke ta ƙarshe shine kar ki ɗauki wannan kes ɗin, bi ma'ana kar ki goyi bayansa.
Yau kusan kimanin shekara 2 da wata 8 kenan, ko kuma in ci wata 9. Mun taɓa tsaya wani kes na wani yaro mai suna Hassan Shu'aib. Yaron nan yana da gaskiya, kuma ba shi da kowa sai mahaifiyarsa. Shi ke taimakon mahaifiyar tasa saboda ƙarfinta ya ƙare. Amma statement ɗin da Inspector Sadiq ya kawo kwata-kwata suna nuni da yaron nan ba shi da gaskiya. Da wannan statement ɗin na yi amfani a kotu ta ɗaura yaron. Sai da ƙarshe na gano Hassan Shu'aib yana da gaskiya. Shirin ne kwai da rashin tsoron Allah irin na Inspector Sadiq. Saboda haka ba zan taɓa da maganar Inspector Sadiq ba har abada.
Khadija, shi yasa nake baki shawara. Shi kanshi wannan Kabir Sanin da zaki tsayawa, wanda mutane suke kira Wazir, ya kamata mu tsananta bincike a kan shi, mu san waye shi, mu san kuma wa za mu tsayawa a kotu kafin ranar da za a shiga wannan shari'ar. Ina ganin muka yi haka abin zai fi kyau.
Duk wata shawara da ya kamata na yi dangane da na karɓi kes ɗinka, na yi. Na amince zan tsaya maka a gaban kotu, amma fa ina da ƙa'idoji.
Alhamdulillah.
Ina buƙatar ka gaya min gaskiya, saboda idan na karɓi kes ɗinka na gano cewa babu gaskiya a ciki, to zan watsar da shi in tafiyata.
Amma Barista Khadija, sai ina ganin wannan baya daga cikin tsari. Kuma in kin yi haka, sai in ga kamar baki wa mai gidana adalci.
Kaga, kar ka damu. Na amince da duk wani sharaɗi naki. Ina so kuma ki san cewa duk abin da yake gaskiya ne akan wannan shari'ar ko abin da ya shafe shi, zan sanar da ki.
Abu na biyu kuma shine ba na buƙatar kowa a kusa da ni dangane da abin da ya shafi taimako, saboda ban yarda da kowa ba. Idan har ina buƙatar taimakon wani, to Barista Hamza shi ne mafi kusa da ni, kuma shi zai taimake ni. Abu na uku kuma shine na ƙarshe.
To.
Ba na buƙatar kai hira da 'yan jarida. Ba na buƙatar kai hira da 'yan sanda. Sannan ina buƙatar diary ɗinka da bank statement ɗinka. Sannan ina buƙatar list na abokananka na gida da kuma na matarka.
Da waɗanda suka shafi wajen aiki ko kuma suka shafi gida. Idan ina neman ƙarin bayani a wajenka, zan neme ka.
Karki da barista. Duk kalmar da ta fito daga bakinki a wannan zaman da muka yi, ina tabbatar miki da cewa zan aikata. Ba damuwa, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Inspector Sadiq. Na zo maka da babban alkhairi tare da farin ciki. Na sanar da kai cewa na karɓi kes ɗin Kabir Sani Sani, wato Wazir. A matsayina na lauya mai kare shi a gaban kotu.
Ina ko mai tabbatar miki za ki tafka babbar asara. Domin lalle ku cizon yatsa sai ya zama abokin rayuwarki.
Akwai asara da cizon yatsa da ya fi asarar da na yi a baya? Ka sa na ɗaure mai gaskiya alhalin ka san nasu na rashin gaskiya a rayuwata. Da wannan kaɗai na ɗaura ɗamara fito na fito da kai a gaban wannan shari'a. Mu zuba mu gani. It's a challenge.
Oga, to ga fili ga mai doki kenan. Dai a zuba. I'm sorry, sir. Ka ce a shigar da shi ko?
So eh, wannan kashe.
Alaikum salam.
Khadija,
Barista Hamza.
ya gidan?
Barista Hamza, lafiya na ganka a wannan lokaci?
Wani labari na samu na ce bari zuwan sanar da ke. Na samu labarin Inspector Sadiq ya tanadi shaidar da zai gabatar wa kotu ta farko, wato Shamsiya Ɗanladi. Shi ne na ce bari zuwan sanar da ke. Sannan kuma daɗin daɗawa.
Barista, ya na ga kamar jikinki ya yi sanyi, me ya faru?
Wace ce Shamsiya Ɗanladi?
Ha! Shamsiya Ɗanladi.
Ka yi dariya da kyau. Duk ranar da aka ba da wata shaida a gaban kotu da na kasa kare ka, zan gani dariya ne zai maye gurbinta ko kuka ne.
Karki damu. Shamsiya ba za ta taɓa zama matsala a gare mu ba.
Na ce wace ce Shamsiya Ɗanladi? Barista Hamza, a sani da huta.
Barka da fitowa, barista.
Barista Hamza, ina so ka je Nigeria Telecommunication Office ka binciko min sanda aka rijistar layin nan. Kuma yaushe aka fara kiransa, suwaye da suwaye.